To yanzu ka san shi abu na duniya baya zama ɓoye. Duka abin da ka ji mutum ya gai, in bai san an yi shi ba shi iya shiga yi. Ka gani, tun da yanzu shi ni ba in kamar ni ne na gai ko wani na kusa na sai a ce, amma mutane da yawa sun san menene matsalar mu. Kamar wannan abin da ka ji ya gaya maka, wannan bawan Allah, wallahi ba ƙarya ba ne ya gaya maka. Gaskiya ce ya gaya maka. Kamar duk abin da wanda ka ce za ka yi dan Allah, in dai za ka yi da Allah, sai ka samu ƙalubale.
Yanzu Ambassador, kana Maganganu wa'yan na Alhaji Sani sun yanzu mi sun nuna cewa dai shi chargé d'affaires shi ne ke hana ajiye kenan a fidon mutane kenan.
Yi haƙuri.
Wassalamu alaikum. Hakan na ko?
Yawwa, Bufare, c'est vrai, c'est vrai. Ka ga
yanzu kai magana kenan.
Jama'a, ina da magana.
Dan Allah, Hajiya Nura, Hajiya Nura. Hajiya Nura, muna ji.
Kai ba ni yi magana da kake magana na sa baki. Laisse-moi
Ku bar Hajiya Nura ta yi magana. Ku bar ta yi magana, Dido.
Pourquoi tu vas fâcher? Dan me yasa kike fa kike ɓata rai, kike wani abu? Doucement, doucement, on va
Daga na yi magana Shaibu sai dinga ce mini yi shiru, da kake magana na ce ka yi shiru.
C'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon.
Ya haƙuri, ya haƙuri, Hajiya.
Hajiya Nura, c'est bon, grande sœur, vas-y, c'est bon.
Yawwa, magana ta guda ina so in ma président magana. Président, yau shekara guda da wata 2, akwai wasu 'yan kaso da aka taɓa gadowa a wani live na gidan Muhammad Swasanta. Wani ya hayo live ɗin ya ce akwai 'yan kaso wanda Libi ta ce su tahi, amma sun gaya muku ku 'yan Haut Conseil ba ku neme su ba, ba ku nema musu ba motoci, an dama an matsa musu an ce su tahi. A cikin live ɗin Muhammad akwai shaidu, akwai mutane. 'Yan kaso mutum 350. A lokacin nan 'yan kasan nan da suke nan a lokacin nan, wannan na chargé des affaires wanda kuka ce yana hana ku bayyana. Don me yasa wannan 'yan kasan a lokacin da suka dinga cewa a kawo motoci a kai su, ba a kai su ba? A lokacin da shi na affaires étrangères na chargé mai sai Muktar bayyana. A lokacin nan wani ya hayo a live ya ce muna ga 'yan kaso abin da suke ciki. In kana tuni, yau shekara guda da wata 3. Ai a lokacin nan shi wannan mutumin da kuka ce yana hana ku bayyana, me ya hana ku ku yi wannan aikin? Kuma kuna ina a lokacin da ku 'yan conseillers ɗin wannan ko?
A'a, Hajiya, baki adalci ba Hajiya hawa. Wanga wuri. Salamu alaikum. In ga abin gaskiya magana, Hajiya hawa. Kina so ki dora ma Haut Conseil matsayin ambassade kenan.
Ai ina zuwa, Bufari, tambaya ta yi ga
Bufari, kamar da yi magana, shi ya ce ana hana shi. Ai ni magana ta gaskiya nike.
Tambaya ce ta yi, ku bari ya bata amsa, après on va revenir vers toi, Bufari.
Tambaya ce nike, magana ce ta gaskiya nike yi. Lokacin da ya ce shi ana hana shi, lokacin da waɗannan suka hayo a live, wani ya hayo ya ce da Allah a taimaka da motoci don a kai mutanen mutum 350. Wannan mutumin ba a kashi ba wanda ya ce ya hana shi ya yi aiki. Jama'a, ku huto ku haɗi gaskiya. Ni ba ruwana da kowa, ni ban da ɗarme ma kowa gindi, ko ubana ya ne a kashe shi a huta.
Ko Monsieur le Président na Haut Conseil, ka ji tambayar
Yanzu abin da zan ba ka amsa kan. Haut Conseil, na ji tambayar ta da ta yi. Haut Conseil wani wuri tana da ƙarfi na ta taitaye wani abu, wani wurin kuma ba ta da ƙarfi. A Libya mu babu wani abu wanda muke buga gaba mu tashi mu tai wurin autorité na Libya mu yi shi in ba ambassade ba ce ta tahi. Ba su ta yarda. Kenan in kuka ga mun zo tare da su, rakiya ne muke yi, ko kuma in sun ce muna mu tai mu yi, mu tai mu yi. In ba su ce muna mu tai mu yi ba, idan muka zo to mu cikin matsala zai abin zai rage muna. Tunda muna iya mu tashi mu tafi gaban kanmu, su kira su cewa waɗannan a kame su, ba mu san da zuwan su ba. Kenan ba mu da inci wanda za mu ce in mutanen mu na cikin mu za mu ɗauko motocin mu zo mu kawo su mu ɗauke su, wallahi ba mu isa ba. Sai ambassade ita kaɗai ke yin wannan. Kuma in ba ta sa ka ba kar ta kai, to gobe kaga abin da ya maka baya. Ko kuma misali yau ka tai ka iske an kaso cikin halin da suke, ka ɗauko hoton su ko ka bayyana shi. In ka bayyana shi ba, wannan ma matsala ne.
Eh, ni maganar da nike, ka gani ni ba a Libi ba nike. Kuna ji na ko? Ni ba a Libi ba nike, amma duk labari abin da yake faruwa a Libi akan matasa na Libi ina jin shi, saboda ina haraka da su ne, ina yin su, ina tare da su kullum yadda wanda nake tare da su a nan Egypt. Abu guda ne nake so. In za ku gyara tahiya tsakani da Allah da Annabi, ku gyara ta. Yanzu haka mutanen nan da aka ce an ce musu su tahi, an tura wanga Dauda da shi da wani sun tahi suna Sabaha.
Kuɗin nan da aka yi na turbayo aka ce a bada a kai a siya musu abinci, kun san da kuɗin nan har yanzu ba a basu ba. Mun ƙare wannan magana. Kuma ina da wata tambaya a nan. Ku kun ce kuna kula da 'yan Nijar. Ina kulawar ku take lokacin da 'yan kamasho suke kama mutane su ci kuɗinsu, su saida su, su ci ubansu? Kuna ina? Haut Conseil mi ta yi? Ai duka yana cikin hakkin mutum, yana cikin hakkin ɗan Nijar wanda yake Libi. Kuna ina lokacin nan?
Donc, Monsieur le Président, ina fatan ka ji tambayoyin da ta yi. Shin kana da amsa da kake iya badawa, ko akwai wanda zai bada amsa cikin Haut Conseil nan?
Na ji.
Ko akwai ma'aikatan wanda ke?
Ka san kamar duk irin yadda ka iya, kusan da munan abin da muke yi cikin Libya, akwai abin da muka iya, akwai abin da ba mu iya yi. Yanzu ta kawo magana Dauda ya tahi, wani ya tahi, ba a ba su kuɗi ba. Yanzu ita Hajiya tana Egypt. Yanzu duk bayanin da za a bata in ba cikin Libya take ba, akwai bambanci gare. Sa'annan duk magana wadda za ka ɗauka ne wani zai kira ka shi gaya maka. In an jima wani ɗauka shi gaya maka, mutum uku misali, sai ka samu wannan maganar da an ka gaya maka akwai bambanci gare ta. Waɗannan mutanen da suka je Sabaha, yau ne suka shiga cikin Sabaha. Yau ne suka zo cikin Sabaha.
Ko kila Hajiya Nura tana da hujjojinta dangance da wannan magana.
ba wani rana Shi ne kamar ni akwai wani abu wanda in ka zo ne da shi wanda na san da ko da haka yake, in ba haka yake, ko da haka ɗin shike, in ka nace shi haka ɗin yake, zan iya bar maka shi. Kenan ba zan tsaya in yi jayayya sama shi ba. Me a gobe kana iya ka ga abun nan da na gaya maka gaskiya. Ni Haut Conseil aikin da muke nan gayi wahala ce muke yi, kuma taimako ne muke nan gayi. Kusan da cewa a cikin Libi babu ɗan Haut Conseil guda wanda yake da wani amfani wanda yake samu ta dalilin Haut Conseil, sai dai ka same shi cikin zuwanka. Kuma ba mu da kaman ƙarhi wanda na ga muku wanda ce cewa wai ga mu da wata kariya wadda za mu zo mu tsaya mu bijince mu ce za mu nemo hakkin ɗan uwanmu. Sai ka zo ka iske cikin Haut Conseil duka gaba ɗaya bai wuce mutum ɗaya ko mutum biyu waɗanda suke da séjour, kuma séjour kenan da za ka iske ma gare su sai sun biya a yi musu. To da wani ƙarhi ne za ka zo ka ce za ka gwagwarmaya akan ɗan uwanka dole dole sai an yi mishi wani abu wajen iko? Akwai matsala, akwai matsaloli waɗanda mu ba mu iya gyara su, wanda in ba gwamnati ba ce yalla ta kama muna. Yanzu misali zan baka, kaman akwai zancen da bai kamata ba mu a ce mun zo saman social media mun yi shi. Akwai wani abu ko da haka ɗin shike, baka hitowa cikin social media ka yi shi ko da kaka shike. Me wani in ya zo ya kawo ya ce maka haka abun shike, sai ka bar shi a haka ɗin yake.
To, matsayinka na
me abin da ni san zan gaya maka akai, na san gaskiya zan gaya maka.
A matsayinka na président na Haut Conseil, Monsieur le Président, ga su mutane na ganin cewa Haut Conseil ɗazu wani ya ce ta rabu ma akan kashi kusan uku ko biyu, wanda idan kuka zamana kuka hira, akwai masu ɗaukar shawarwari Su haɗa ma waɗansu jagorori wanda ku in bakwa shiri da su.
yanzu na alhamdulillah.
Shin wani ya ba da shawarar cewa anya ba a
Yanzu abin da nake son yanzu, zancen ya zo wurin da ake son shi. Yanzu kaga wannan abu, kalma wadda Hajiya ta gaito ga wurin ta nan. Yanzu misali a ce Haut Conseil tana da ɓangare biyu, wanda zai gaya mata magana ra'ayin shi ne zai gaya mata abin da yake gyara shi ko abin da yake so shine zai gaya mata. Ka gane ko? Kenan yanzu misali a ce muna da baraka tsakanin mu biyu ko kuma da ni da wancan, sai in kira Hajiya. Idan na kira Hajiya, ba lalle ba ne zan gaya mata abin da ya wakana, abin da nake so ko wanda zai gyara ni shine zan gaya mata.
Mes respects, monsieur le président.
To kenan in aka ce akwai wani abun ga akwai matsala.
Nake gaya muku, bisa kan magana da nake gaya muku, abin da nake gaya muku ina kan gaskiya a kan shi, saboda ku da bakin ku kuka ce mini ba za ku ba da ba kuɗin tarbayen nan na mutane, za ku maida su cikin sandukin Haut Conseil. Ni ban na aiki da maganar wani, da maganar mutum wadda ta fito daga bakin shi take.
To.
Yanzu kuɗin suna ina? Suna cikin sandukin Haut Conseil ko kuma suna ga hannun waɗanda ya kamata su su ba da abinci?
Tambaya.
Ai ba kuɗin caisse ba ne waɗanda za da cewa ina da bugun gaba gare su in ce sai na ɗauki sanda na buga iko, kamar waɗanda za ni iya hukunci a kansu. Kamar misali a ce case ne namu na Haut Conseil, wannan shine ina iya cewa ina da doka, ina da hukunci a gare shi, amma abin da al'umma ne suka baro ga inda za a sa shi. Ai saurarawa za ku yi, akwai mutane a cikin Sabaha, su kuma yau ne suka zo, kuma akwai abubuwa waɗanda yalla in sun gaya muku Wanda ba ku san ba menene ke wakana a tsakaninmu da su. Akwai matsantsani tsakaninmu da su. Kamar yadda kuka ji aka ce Haut Conseil nan in ta rabu biyu dole ne, ko kuma wasu sun koma wani ɓangare. Kuna ji ko? In aka ce wasu sun koma wasu ɓangare, to abin da zan gaya maki, akwai mutane waɗanda sun koma ɓangare na chargé d'affaires. Kin fahimta ko? Akwai mutane kuma waɗanda suna nan a tsayinsu na ɗan Haut Conseil. Akwai waɗanda ba su ma ɗaukar umarni wajen Haut Conseil, wajen chargé d'affaires suke ɗaukar umarni. To ya ne za a yi wanga aiki?
Monsieur le Président, tambayar da ke gare mu da ƙarshe kafin a ba muna
Ya za a yi wanga aiki?
Ina ga Tubali iya nan gurin, ina ga shi ma ina ganin shi cikin wannan abun naku. Shin menene kukanka ko me kake ganin cewa shine maslaha, ko in ce wato solution, idan aka yi shi tsakaninku da embassy? Me kake ganin cewa idan aka yi shi za a samu solution? Parce que mu abin da muke buƙata shine mu ga 'yan ƙasar mu sun samu kansu, an bar rihe su da ake kama awaki ana rihe su ana manta su. Shin menene shawara dan cimma manufa guda kuma samun lahiya wannan abin?
Kana ji ko? Magana ta gaskiya. Magana ta gaskiya zan gaya maka. Kamar a ce a bar kama mutane wannan, ba yanda za a yi Libya a bar kama mutane.
Ba magana a bar kama mutane ba, kamu ko ina ana yi.
Me yasa za a kama mutane?
Saboda da ake na banza na iska kuma a manta da mutum wanda shi ba kisa yayi ba, ba sata yayi ba, kilan bai da carte de séjour ko wani abu haka, kuma a manta da shi watanni. Muke ganin cewa shi ya kamata a samu au moins in mutum bai Niger, iya Libya neman aiki, in ko bai Libya neman aiki, iya gidansu. Amma shi ba ga Niger in ba, ba ga Libyan ba, iya ga kaso rihe, ba a hiddo shi ba ya dawo gida ya yi noma, ba a hiddo shi ba ya tsaya ya yi shushana ko aiki ko noma ko wani abu. Shi dai iya can gurin, bai ya nan, bai ya nan. Shi muke ganin cewa menene kamata a ce an yi da ire-iren waɗannan ƙananan laifukan da za a manta mutum wata 2, 3 iya gidan kaso. Apparemment,
kuma ya kai ga shugaban ƙasa cewa da Niger ba mu da jirgi. Kana ji ko? Niger ba mu da jirgi wanda ake in an kama mutane za a zakko a ɗauke su, babu. Dole sai an samu ta hanyar OIM, ita ce ke iya ɗauko mana mutane ta kawo in harkar jirgi ne. Idan ba harkar jirgi ne ba kuma, dole ta ina ne za a kai su? Ta hanyar voie terrestre, ta ƙasa, ta mota, nan ne za a kawo su. Kenan négligence kin da aka samu da mutane suka taru ba a turo su ba, su magabatan su suka rubuta takarda da hannunsu suka kai ma autorité, suka ce ba su buƙatan a tura Nigérian daga nan daga cikin mota, sai dai cikin jirgi. Su kuma autorité ke suka ce mutanen ku ba cikin jirgi suka zo ba, cikin mota suka zo, don haka muna da iyaka da ku. Kana saurare ko? Magana wagga nake gaya maka, hakika haka take, muna da iyaka da ku, inda suka shigo ta mota, mu maida su ta mota. Yanzu misali, a wannan lokaci idan magabatan mu sun ba da haɗin kai, idan sun ba da haɗin kai, gaskiya waɗanga mutanen za su share waɗanga watannin, su kai wata 1, wata 2, wata 3, wata 4, wata 5. A wannan zancen da nake maka yanzu ya kai wata 5, wanda sun nemi su ɗauke su tun a wannan lokacin cikin motoci in sun
Magana ka ta farko muke son mu sake ji, ka sake maimaita ta. Su wane ne suka ce za a sa 'yan Niger cikin hanya ta ƙasa, voie terrestre, a tai da su? Su wane ne?
Autorité libyen, su abin ga 'yan hijira gairar shar'iyya na Libya, na Sabaha. Su suka ce za su tura su gida waɗanda sun ka kama duka nan yankin su wanda aka kawo, kaman Tripoli ma in ta tara za ta ɗauka ita ma.
To su wane ne suka ce ba sa buƙata a tahin musu da 'yan Niger cikin motar ƙasa, sai dai a sa su a jirgi? Su wane ne?
Ambassade.
Ambassade.
Wannan dokar ce wannan. Saboda abin da suka hujja da suka ba su mutanen, kamar in an kai su a in an kai su, kuna ji, abin da suka gayi, idan an kai su a mota za su wahala, tunda an taɓa kai wasu babu abinci. Mu kuma shawarar da muka ba su, muka ce kamar yanzu da a ce su zamna cikin gidan kaso su ɗauki watanni saboda a kai su cikin jirgi, gara a ce ko da an kai su Madama ne aka aje suka shaƙi iska na 'yanci, ya yi sauƙi bisa ga a bar su wannan lokacin. Kenan kun ga akwai rashin fahimta wannan wurin tsakanin su na mutanen da waɗance ne na hijira. Su kuma tun da mutanen mu ba su ba da dama ba a kai su cikin jirgi, su kuma ba su iya sakin mutanen, su sake su ce musu ku kama hanya ku tafi ku. Ai waɗanga da za a ɗauka Sabaha yanzu, to ai ba su kaɗai ba ne, in baka wani albishir, ba su kaɗai ba ne waɗanda suke kame. Akwai, in zan gaya maka yanzu, zan gaya maka waɗanda sun hi su ma jimawa. A yanzu nan zaka samu masu shekara 2 ma suna nan hijira, ba su a zaman hijira suke, abin ga an kasa hiddo su. Wanda suke kare kada'iyya suna nan abin nan, misali zan ce maka, Giriyan akwai wanda yanzu shekara wajen 2 suke, ba ma wai tun lokacin wanga chargé d'affaires kin ba. Tun lokacin ma wancan ambassadeur kin suna nan, wanda ana buƙatar takarda wadda za ta sa a hiddo su daga wannan hijira takarda iya a tai a safara su.
Suna a ina suke? Suna cikin Menene hijira?
Suna cikin, akwai su a Giryana akwai. Ko yanzu ma waɗanga ai hijiran ma kaman abin ga immigration wanda suka zo ba da babu takardu
Migration, okay. To, yanzu ga ka zo Niger ko mai
Eh, wanda suka shigo ba da izini ba, babu takardu, tunda kaga muna da visa tsakanin mu da su.
Gashi ka zo Niger, gashi ka zo Niger. Ba wata dama bace a wurinka wayan ga matsalolin gaba ɗaya ka zo ka ga ministre na affaires étrangères ka musu zancen?
To, yanzu ban kai gida ba, ina bisa hanya ne kuka tsaida ni. Ko yanzu inda na zo garinmu, ko cikin gida ban shiga ba, kuka ce kun gayyato ni kuma na tsaya. Dan dai saboda in tsaya in yi hira da ku, wallahi ban shiga cikin gida ba. Da tsayawa na da mota aka ce mini kuna nema na.
Amsa kana
Daga bakin gida nan ne na zauna yanzu ina hira da ku.
Ko baka da program?
Yanzu zancen gar nake
Mun gode, amma amsa ku muke buƙata.
Dole ne wannan mana.
Amsa muke buƙata. Shin akwai
Ya zama dole gare ni, ko da ba a ce ba wai cikin live. Baka ji abin da ke gaya maka ba, ya zama dole. Ba wai wurin shi kadai ba, duk inda ya kamata mu kai kuka mu dole ne za mu kaiwa. Ai kullum sai mun yi, ko da ba mu shigo wanga wurin ba, kaman akwai ayyuka waɗanda muke yi ba su shigowa nan, amma kullum muna yi. Yau a ce kaman ga hili kake, ga ni ga ka, in na gwada maka irin ƙoƙarin da muke yi kullum muna ba su na a ba mu gudunmawa, wallahi sai kai mamaki. Kenan aiki wanda za mu yi na al'umma ba cikin sai mun zo nan ba saman social media mun ce kaza, a ƙasa akwai inda muke ɗauka kullum mu ba su kai a saurara kuma. Amma dole ne abubuwa wasu sai mun gama da haƙuri, kan mutane su ɗauki a ce Haut Conseil tana da power da za ta yi wani abu. Wallahi in ba a bata damar ta yi wani abu, babu abin da za ta yi. Sai an ce mata ta yi na za ta yi. In ba a ce ta yi ba, wallahi ba ta iya komi. Komi ne babu abin take in ba a ce mata.
Ga wani nan gurin ya ce
Yanzu lokacin da Hajiya ta zo na fara wani magana wanda
Monsieur le Président, ga wani nan cikin mutanen ka na Libi. Cikin mutanen ka na Libi ne, gashi nan ya ce mutumin su yau kwana 12 da ya rasu, amma ba a ba su shi ba, aka binne shi a Tripoli. Tun me ke sa wannan abin?
Wannan aiki na ambasada ne, a Haut Conseil ba ta wannan aiki.
To kaji ka samu amsar ka, ina fata.
Kun gane ko? Ambasada take da mutane waɗanda suke yin shi, amma délégué suna ba da gudunmuwa. Kana ji ko? Délégué suna ba da gudunmuwa bisa wannan aiki. In suka yi hijira'at suka kare, sai ka zo ka iske wata rana an samu mutumin bai da takardu. Ka iske mutum wata rana babu takardu, in aka tai aka yi tabib shar'i sai ga abin ya ɗauki lokaci. A ce sai an kawo takarda, surtout in accident ne aka yi. Wanda aka yi accident ba a gauga turbuɗe shi, sai an kare bincike. Wanda ba accident ba shine kake ganin kwana 2, kwana 3 hakan ga an samu an kare mishi abin ga aiki hakan ga. Amma wanda irin wannan da kaga in ya jima ya ɗauki wata 1 ko wata 2, to ka tabbata ko halbi ko accident ne, cikin biyu ne wannan abin zai faruwa.
Ok, masha Allah. D'accord, to gashi muna tare da Tubali